Gano gawarwakin wasu ƙananan yara guda bakwai 'yan Nijar a unguwar Fiyo Wata da ke birnin Legas, abin da ya tada hankalin jama'a. Su da waɗannan yara da ke tsakanin shekaru 5 zuwa 13 sun ƙunshi maza huɗu da mata uku. Alhaji Sa'idu Abdullahi Mai Masara, shugaban 'yan Nijar mazauna Legas, ya yi wa Muhammad Salisu bayani a kai.
Wannan abu mu ma dai abun ya zama abin al'ajabi, abin mamaki, abin ban tsoro. Mun waye gari a nan wata anguwa Fiya Wata, inda dubban 'yan Nijar suke, an waye gari yaro dai bakwai, kankanan yara, an same su a mace, ba su da rai cikin wani gida na wani mutum. Kuma yara suna yawo ne, suna wasannin su, uwarsu take neman su da awa ɗaya. Sai ita mai gidan aka ce mahaukaciya ce, sai ta ce, "Wa kike neman?" Ta ce, "'Ya'yana ce, ga sunan mace a cikin mota, wata tsohon motar a cikin gidan." Ko da ta zo aka same su yaro guda bakwai duk ga sunan a mace. Shine da aka zo aka ɗauko su, aka taho da su, aka je aka yi report wajen 'yan sanda da kuma sauran magabata.
Yanzu bayan gudanar da jana'izar waɗannan yara, wani hali ake ciki, ma'ana me abin yi?
To, abin yi dai yanzu, Alhaji Salisu Hamisu, mataki dai mu dai kasan musulmi idan irin wannan abu ya faru ba mu aje gawa har gawa bakwai ana kallon su ko kuma ana shari'a a kansu, domin mu musulmi da abu ya faru sai mu ce mun bar mu Allah. Na farko mun yi report wajen iko 'yan sanda kenan, mun karɓo yaran guda bakwai, an je an yi zana'izar su. To, daga baya dai mun yi ma al'umma nasiha, daga uwayen yara zuwa mata da maza da kuma matasa, mun ce to da Allah kar a ɗauki doka da hannu, a yi haƙuri, mu dogara ga Allah, mu bar ma Allah aikin shi da kuma hukuma. Yanzu dai magana dai tana hannun hukuma, insha Allahu za mu riƙa bin magana mu gani menene Allah ya hukuma suka yi.